Har gwani na kuma gwanin aramma, Sheikh Khalil Mahmud Al-Husari. Eh, ni dai a rayuwata wanda aka yi rekodin muryarsa a duniya, ni da aramma mun sallama, ba mu da kamar sa a duniya. In kullum ina jin kirasa, wai shi Ibn Mas'ud kan yayi yake karanta Qur'ani ne? Wallahi ba na ganewa. Husarin yana karanta Qur'ani, hatta harafin da bai da wasali sai ka ji shi a karatu. Harafin da bai da wasali, la ilaha illallah. Shi ya fara yin set na Qur'ani complete a duniya, a yi recording, kuma za a biya shi? Ya ce a aikin Allah ne, baya bukatan biya, fi sabilillah yayi. Kuma yayi shi ba wai kira'a ɗaya ba, haka yayi ta yin su kala kala, ana recording ɗin su. To mun tasirantu da su a ƙasar nan, kuma a duk duniya abin da tarihi ya kiyaye, malaman Misra ne suka fara karanta Qur'ani a duniya, a kaset aka watsa wa duniya. Har malaman Saudiya daga bayan nan sun tasirantu da malaman Misra, irin Sheikh Aliyu Huzaifi, baba kenan. Shi kansa ya je can ya yi karatu a wurin su, ya je ya koyi kira'a a wurin su, da kansa yake cewa ya je ya yi karatu. To Allah musu baiwa da Qur'ani, kuma da su muka tasirantu. In ka ɗauki manya, ka duba Sheikh Khalil Mahmud Husari, dan can ne. Sheikh Siddiq Manshawi ba Misire ne. Sheikh Abdul Basit Abdul Samad ba Misire ne. Sheikh Aliyu Banna, Mahmud Ali Banna, ba Misire ne. Sheikh Mustapha Ismail ba Misire ne. To waɗannan guda biyar ɗin a duk duniya a waɗancan lokacin karatunsu aka sani. Su suka fara yi wa Ƙur'ani hidima, a karanta shi, a tantance shi, sai zama waɗannan ɓangarorin namu a lokacin aka fara jin yayi ake furta harafin Ƙur'ani. Amma gaskiya da da yawa ba iya ba. Hatta irin littafin Hidayatul Mustafida a nan fa yawanci teach yourself aka yi ta yi. Shi yasa muka yi ta yin sadin da whistle voice a da. Hatta makharij ba a koya sai karatunsu ya iso, an ji yadda suke yi. To su suna yawancin yin sadaqallahu azim. To yawanci sai zama an tasirantu da shi, an yi ta yin sa haka kamar yadda su suke yi. Mafhum? Tayyib. So da haka ala ayi halin da matsala ce mai sauƙi. Ni in na karanta Qur'ani ba na yi, amma in wani bana muzanta masa fahimta. Me dalili? Iya da wasu daga cikin malaman da ya dogara da dalilin su kuma ya riƙe. Sadaqallahu alazim ina faɗan su a zuciyata. Duk harafi ɗaya Qur'ani na san gaskiya ne. Yadda Qur'anin nan yake a hannunmu muke karanta shi, haka tabi'ai suka karanta shi insha Allah ta'ala, kuma haka yake. Allah ta'ala ya kare ingancinsa, babu kokonto akan haka. Allah ya kare ingancin Qur'ani. To tasirantuwa da irin waɗannan karatuttuka din yana ciki. Karatun Saudiya da ya fara iso mu shine yawanci karatun sallah irin na su Sheikh Aliyu Jabir. Daga baya tukuna aka fara samun na Sheikh Abdurrahman Sudais, su Sheikh Ibrahim Sa'ud Shuraim, da kwanan nan aka ce yayi taqa'udi. Allahu akbar. So daga baya waɗannan ya fara isowa. Amma ko so idan ka ji karatun za ka ga suna ta'asirantuwa da me? Da waɗancan ɗin. Saboda ko lokacin da aka buɗe Kulliyatul Qur'an a cikin Aljami'a al-Islamiyya, wanda suka je suka assasa ta malaman Misra ne, irin su Sibawaihi, yawa, irin kuma irin su Sayyid Tantawi, su suka fara zuwa suka yi, wanda daga baya zama Sheikhul Azhar. Su suka je suka fara yawanci assasa kulliyar, suka fara karantar da kira irin su Shatibiya da ake yi, duka yawanci a bakin su aka fara koyanta. So ala ayi halin matsala ce mai sauƙi, amma dai babu kokonto ba a samu hadisi da ya ce sahabbai sun yi ba, tabi'ai ba a ce sun yi ba, annabi ba a ce yayi ba. So da haka abin da aka yi fahimta shine cewa hakikatan sahabbai ba su yi ba. Abin da ya fi zama aqrabu ila sawab shine rashin yin sa. Cewa sadaqallahu alazim, wannan ai daman duk mai imani haka ne. Yadda da Allah ya faɗi gaskiya ya sa muka riƙe Qur'ani, muke karanta shi dare da rana, kuma muke roƙon Allah albarkan Qur'ani. Don wallahi Qur'ani yana da albarka, littafi ne mai albarka, kuma dare da rana muna karanta shi muna roƙon albarkan Qur'ani. Kuma ko a zamanin mun nan akwai albarkan Qur'ani da dama. Kai yanzu a ba albarkan Qur'ani ba ne? Ni yanzu gardin da nake zanen ba Qur'anin ba ne? Qur'ani yana da albarka. Duk ilimin da ka tara babu mai albarkan Qur'ani.